Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gurguje, ina miƙa ta'aziyya ga 'yan uwanmu musulmai waɗanda 'yan bindiga suka je Sokoto suka kashe su cikin masallaci, ba su ji ba ba su gani ba, da asubahin ranar Lahadi ɗin nan ko ranar Asabar, wayewar garin shekaran jiya kenan. Na farko muna ta'aziyya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu da gafara, waɗanda kuma suka samu rauni cikinsu muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Waɗanda kuma aka ce 'yan bindiga ɗin sun tattara su sun kaɗa su a wannan masallacin dai a wannan ranan, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da su daga hannun waɗannan miyagun 'yan bindiga. Sannan a dai garin Sokoto ɗin a jiya kuma Lahadi, shi ma ina jin jiya Lahadi zai zama 7 kenan ko 6 ga watan 12, kuma sannan zai zama 16 ga watan Musulunci. Shi ma a safiyan jiya Lahadi ɗin dai sun ƙara zuwa wani gari sun ƙona shi, sun ƙona musu abinci, a kusan 'yan garin ma har suka gudu suka bar garin gabaki ɗaya. Kasancewar abin da waɗannan 'yan bindiga, ko in ce kasancewar wannan hari da waɗannan 'yan bindiga suka kai. To waɗannan abubuwa suna ci gaba da faruwa a Sokoto ɗin, daga yankin Sokoto zuwa Katsina da sauran gurare. Waɗannan 'yan bindiga, waɗannan 'yan fulanin daji, waɗanda kowa ya gansu kuma kowa ya san su, gwamnati ta san su, jami'an tsaro sun san su, da yawa daga cikin manyan arewa sun san su, sun san inda suke. Akwai waɗanda ma a cikinsu su manyan da suke arewa ɗin, akwai waɗanda a iya waya kurin in suka kira mutanen nan wataƙila za su iya takawa waɗansu daga cikinsu burki, abun nan ko da bai a ƙare ga baki ɗaya ba a rage ko ya dakata. To amma kasancewar waɗansu, kamar yanda tsohon janar ɗin soja TY Ɗanjuma yake faɗa cewa akwai waɗanda wannan harkan business ne a gurinsu, neman kuɗinsu ne, hakan sai ya zama su ɗin suka zama maciya amanar al'ummar da suke cikinsu, maciya amanar ƙasa. Domin idan ya zama na cewa a matsayinka na wanda ke riƙe da wani muƙami ko na jami'in tsaro ko na muƙamin siyasa, za ka yi amfani da wannan muƙamin kamar yadda harkar ta'addanci shine hanyar samun kuɗinka, don ana neman ƙarshen maci amana ta kowace fuska, in an same ka an je ƙarshe. To lallai abun kunya ya tabbata akan irin waɗannan mutanen da suke ɗaurewa mutanen nan gindi, suke irin wannan rashin mutuncin, suke irin wannan kashe mutane babu dare ba rana. Sannan abun mamaki, wannan kisan da aka yi a masallaci da aka je aka kashe mana mutane ɗin ranar Asabar da ta huce, zai zama Asabar ɗin zai zama irin 14 ga watan Musulunci kenan, watan shida, kuma zai zama 5 ko 4 ga watan 12 ɗin nan. Saboda haka a wannan ranan da aka yi wannan har zuwa yanzu ɗin nan, yau Litinin, yau zai zama 17 ga wata, kuma zai zama 7 ga wata ko 8 ga watan 12 ko 17 ga watan Musulunci, watan shida kenan. Har zuwa Litinin ɗin nan ba na jin cewa wannan labarin na kisan masallata da aka je aka yi da asuba ya yaɗa cikin social media ko ina an ka duba za ka iya samun sa. Ba za ka iya gani ba, sai ɗaiɗaikun feji ne suka ɗora. Saboda mu 'yan midiyan mu na arewa, musulman mu, ba wannan ya dame ku ba. Amma kuna gani Kiristoci 'yan tsirari a cikin abin da aka kashe, ko yaya aka kashe musu, in aka kashe mana mutum 10, a cikin 10 nan aka ce akwai nasu guda biyu da aka kashe, da 'yan kudu da 'yan arewa 'yan midiya, duk inda ka duba midiya su zaka ga cewa suna posta waɗannan mutanen guda biyu da aka kashe, suna haɗawa da na baya, suna cewa 'yan bindiga sun musu barna. Amma mu mutanen mu wannan ba shine a gaban ku ba, ba shine ya dame ku ba. Kamar inda ku a gurin karatu na faɗa jiya, abin da ya dame ku a yanzu shine ya za a yi gwamnatin tarayya ta zo ta ba ku kuɗi ku tallata hanyar haraji ko harkar haraji da za a zo a fara karɓa mutane kuɗi, saboda wannan ita ce hanyar da kuke tunanin an ɗauke ku za a biya ku. Yanzu ita kuke magana, amma ba mutanenmu da ake kashewa babu dare babu rana ba, wannan bai dame ku ba. Abu na gaba, na farko, ni ba wani kira da zan yi da gwamnati a ɓangaren gwamnati dangane da ta kai ya kamata ta ƙara ƙaimi ko ta wani abu, ba wani kira da zan mata. Dalili, Saboda abin da ya faru a kwanan nan daga jiya zuwa yau ya nuna duk abin da ke faruwa, gwamnati da gayya tana sani ta ƙyale ana kashe mana al'umma a cikin daji. Abin da ya sa na faɗi haka, a wannan juyin mulkin da aka ce an yi a Benin, an yi a ƙasar Kwatano, a garin Kwatano a ƙasar Benin Republic, a duka har yanzu daga safiyar jiya Lahadi zuwa yau safiyar Litinin, har yanzu abin bai kai awa 48 ba. Amma gwamnatin Najeriya ta yi ruwa ta yi tsaki, gaba ɗaya ita ta ɗauki ɗamarar tura sojojin yaƙi irin waɗanda an kasa tura su cikin daji. Ita ta ɗauki nauyi, Tinubu shi ya ɗauki nauyin tura sojoji ta ƙasa wanda aka kasa tura su cikin daji, su shiga a Najeriya ba a wata ƙasa ba, su shiga su je su 'yan bindigan nan su flushing ɗinsu out. Amma abun kunya, abun mamaki, abun da zai nuna wa 'yan Najeriya, zai nuna wa duk wani wanda yake kishin ya ga an daina kashe masa al'umma, zai san cewa gwamnati ƙarya take, ba da gaske take ba. A lokacin da a wata ƙasa aka tafi juyin mulki, sojoji masu training waɗanda suka shirya wa juyin mulki sun ma yi juyin mulkin sun gama, amma gwamnatin Najeriya ta tura sojoji ƙwararru waɗanda muke da su suka je suka kora su. A yanzu juyin mulkin bai tabbata ba, amma abun kunya, 'yan ta'addan da training ɗinsu bai kai kwata-kwata na waɗancan sojojin ba, 'yan ta'addan da mayunwata ne, abincin cikinsu ma bai ƙoshi ba, 'yan ta'addan da makaman da suke da shi ni na san bai kai makaman da waɗannan 'yan juyin mulkin suke da shi ba, domin waɗannan ƙasa ce guda sun kama wani ɓangare na ƙasar, suna da makamai, sun shirya, kuma sojoji ne waɗanda suke jin sun shirya faɗa. Amma aka iya tura sojojin da suka je ƙasa da awa 48 sun kore su, ba a maganan su. Amma 'yan fashin daji suna nan suna ci gaba da sace mana mutane, suna kashe mana mutane a masallatai. 'Yan fashin daji suna nan suna ci, ko in ce 'yan a wannan 'yan ta'addan Biyafara, a yanzu haka bidiyoyi suna nan suna ta yawo, ana nuna su suna ci gaba da kashe mana al'umma a jihohinsu na Inyamurai da sauransu. Ba ruwan gwamnati, saboda ƙarya ne, ba a shirya yin abin da ya dace kan murƙushe 'yan ta'addan Najeriya ba, saboda akwai hannun waɗansu daga cikin jami'an gwamnati a ciki, akwai hannun waɗansu daga cikin jami'an tsaro a ciki. Duk maganar da ake munafunci ne, ƙarya ce, domin wannan abin da aka je aka yi a Benin shi kaɗai ya isa ya haska wa duniya cewa munafunci ne, ƙarya ce, ba a shirya yin faɗa da 'yan ta'adda ba. In dai za a kori 'yan masu shirya ku a ƙasa da awa 24, amma 'yan bindiga sama da shekara 10, ko ka ce 'yan bindiga yau ana maganar da wannan hawa wannan gwamnatin ana neman wajen shekara 3 ta yi wa mutane ƙaryar cewa za ta yi musu maganin 'yan ta'adda. Kullum maganar da ake kenan, maganar 'yan ta'adda, maganar kaza, maganar an sa kuɗi naira kaza a harkar tsaro, an canja wane a harkar tsaro, an kawo su wane, duka dan a yi maganin waɗannan mutanen. Amma saboda ƙarya har yanzu abun yana nan jiya yau. Yanzu gashi nan a lokacin da kuka tafi kuka je kuka hana juyin mulki, a lokacin ake kashe mana mutane a masallatai, aka je masallaci aka kashe mana mutane, wanda na rantse da Allah a Najeriya nan in da church aka shiga aka kashe waɗannan mutanen, na rantse da Allah da yanzu ba wai Najeriya ba, daga America ma da tuna an yi wa gwamnatin Najeriya barazana, saboda su kuke jin tsoro, su kuke shakka, su ne allolinku, su kuke bautawa. Kuma mu da ku, tsakaninmu da ku akan wannan abin da ke faruwa, wannan cin amanar da kuke mana, wallahi ba za mu yafe muku ba. Sannan abu na ƙarshe, muna kira ga gwamnatin Najeriya, domin wannan gaɓar yanzu na mu kira ta ne. Akwai abin da ke faruwa a Filato a yanzu haka, wanda duk wanda yake kallon social media yana ganin musulman Filato waɗanda suka san halin da ake ciki suna ta yin ƙorafi, suna ta haskawa a duniya. Amma kamar yadda na faɗa, 'yan midiyan mu ma wannan abin bai dame su ba, ba ma sa maganarsa. Abin shine akwai 'yan bijilanti da aka ɗauka waɗanda su ne aka ce za su yi gwagwarmaya su kawo ko su dinga kula da harkan tsaro a jihar Filato, Operation Rambo, kamar yadda muka ana ta yaɗawa, in labarin ya zama gaskiya. Aka ce wannan 'yan Operation Rambo ɗin kusan mutum 14,000 ko something like that aka ɗauka, ko mutum 4,400 ko wani abu dai mai kama da haka, ko dai 14,000 ko mutum 4,400 wataƙila. An dai ɗebi mutane kawai. In short, waɗannan mutanen da aka ɗiba, ko dai 14,000 ko 4,400, aka ce gaba ɗaya ciki mutum huɗu ne kawai musulmai, gaba ɗaya sauran kiristoci ne duka aka ɗiba a Filato, garin da ake zaune ake a cakuɗe tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, garin da mu musulmai muke zargin cewa waɗanda ba musulmai ba sun sha tare mana mutane A irin su Mangu, a irin su Gada Biyu, a irin su Lantan, a irin su gari guri kaza da guri kaza, a irin su garin Du da aka kashe, da aka tare Janar Alkali aka kashe, a irin su Farar Gada da aka tare 'yan Maulidi shekara 3 ko 4 da suka huce, aka sa bulo aka dinga dukan kawunan su aka kashe su a haka, a irin su Mangu da aka tare 'yan ɗaurin aure ba a daɗe ba kwanan nan aka kashe su, aka sa motar su wuta aka ƙona. Muna zargin waɗannan mutanen, waɗannan Kiristocin su suka yi mana wannan ɓarnar. A zargin mu kenan mafi rinjaye. A lokacin da muke wannan zargin, a lokacin za a ɗauki waɗannan mutanen a ce majority su ne waɗanda za su kawo tsaro a Plateau. Idan labarin ya zama gaskiya, wannan zalunci ne, ba mu yadda ba, kuma muna sanar da mutane, muna sanar da al'ummar mu su san halin da ake ciki a yanzu haka a Plateau. An kwaso samarin da mu a zargin mu a cikin su ne akwai 'yan ta'addan da suke tare mana musulmai su kashe. An kwaso su, su kaɗai ne za a yi musu handling na harkar tsaron Plateau, na sintiri, na zagaye da za su yi. Ba ma adawa da duk wata hanya da wani gwamna zai bi don ya kawo zaman lafiya a garinsa, amma wannan hanyar da aka bi ta Plateau hanya ce ta zalunci, ba mu gamsu ba. Ba mu gamsu ba, hanya ce wadda za a zalunci al'ummar mu ta musulmai. Kuma kundin tsarin mulkin Najeriya, in an bi shi, wannan rabon zalunci ne. Tilka idan qismatun diza, wannan rabon na zalunci aka yi, kuma ba mu gamsu da shi ba. Duk yawan ɗumbin jama'a da duk yawan ɗumbin musulman da suke Filato, waɗanda duk wata ƙarya da za a yi mun riga mun sani, an danne musulman Filato ne kurin da ƙarfin gwamnati. Amma idan lissafi za a zo a yi, musulman Filato idan ba su ne kaso 45 cikin 100 ba, ƙarya kake ka ce su ne kaso 40. Domin baka isa ka ce musulman Filato su ne kaso 10 cikin 100 na mutanen Filato ba. Kai ka san ƙarya kake yi, kai ka san ka sha ƙarya. A lokacin da Kiristoci suke ganin a Kano suna da yawan da ya kamata a ba su mataimakin gwamna, a lokacin da suke ce su ne suke da yawan da za a ba su kaza da kaza a guri kaza da kaza, a lokacin da a Filato duk yawansu ake iya zaɓen 'yan sintiri da za su yi yawo su je su kawo zaman lafiya, amma sai a tashi a zaɓi Kiristoci ga baki ɗaya, ba musulmi ko ɗaya, sai mutum huɗu. To wannan in labarin ya zama gaskiya, wannan zalunci ne, kuma akwai maƙarƙashiya a ƙasa, ba mu gamsu ba. Saboda haka da wannan muke kira ga waɗanda tsaron ƙasa ya rataya a wuyansu, ba wai tsaron jihar Filato ba, domin ba za su yi mana adalci ba, domin gwamnan Filato ba zai mana adalci ba mu musulmai. Saboda haka muna kira ga waɗanda tsaron ƙasa ya rataya a wuyansu, irin su National Security Advisor da sauran waɗanda suke za su iya duba wannan abin da ke faruwa na wannan ƙorafin, saboda kar abin ya zo ya lalace, abubuwa su zo su zama wasu wata kala, a ce ba a sani ba. To mun faɗa kuma mun yi bayani. In labarin nan gaskiya ne, a duba a taka wa gwamnan Plateau burki, zalunci ne yake so ya, ba mu yadda ba.